الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى من دين. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai tarin albarka. Kada a manta, wannan shiri namu yana zuwa muku ne daga wannan gidan TV mai albarka, Africa TV, kuma muna bibiyan surori ne wato marasu tsayi a Ƙur'ani, muna fifito da ma'anoninsu a taƙaice domin ma'anoninsu zama suna kusa da ƙwaƙwalenmu domin mu amfana. Idan ba a manta ba, a shirin da ya gabata na tsaya ne a cikin bayani akan Surat Al-Mutaffifin. Surat Al-Mutaffifin, har na kawo inda Allah tabaraka ta'ala yake bayyana mana cikin ɗabi'un kafirai wanda ba su yi imani da Allah ba, suna ma masu imani dariya, suna zindan masu imani, suna gulmansu, suna yin musu dariya, suna musu izgilanci. Idan sun koma gida kuma za su koma gida cikin kwanciyar hankali, cikin jin daɗi, suna ganin su ne manya, su ne suka samu babban rabo, su ne 'yan gata. To, anan muka tsaya, yau za mu tashi daga inda muka tsaya insha Allahu. A saurari karatun malam tukunna, sannan sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala, amma ba'd. Masu kallon mu, kamar yadda kuka ji malam ya karanta wayannan ayoyi masu albarka, kar a manta dama a shirin da ya gabata mun yi magana akan wato su kafirai suna masu imani dariya, imma saboda kamansu ko saboda addinin da suka riƙe haka da sauransu. To, ran tashi alkiyama kuma wato Allah tabaraka ta'ala zai sanya su kuma masu imani su ma za su yi musu dariya. Allah ce fal yawmal ladina amanu minal kufari yadhakun. A ran tashin alkiyama ne su ma masu imanin za su rama, za su yi musu dariya kamar yadda su ma suke musu dariya. In taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu labarin a yadda masu imani suke ce musu tun anan duniya in sun musu dariya, sai ce okay, kuna mana dariya ko kuna mana izgili, yadda kuke mana izgili mu ma akwai ranar da za ta zo za mu yi muku dariya, za mu yi muku izgili. Ran tashin alƙiyama kenan, ran da Allah tabaraka ta'ala zai ba kowa nashi rabon. Falyawmal ladina amanu min kufar yadhakun, za su rinka musu dariya, suna makafirai dariya saboda azaba da matsatsi haka da suka shiga. Alal ara'iki yanzurun. Allah tabaraka ta'ala ya ce suna da imani, suna kan gadaje, suna kallon junansu, suna kallon junansu, suna kallon ni'imomin da suke ciki. Hal thuwibal kuffaru ma kanu yaf'alun. Allah tabaraka ta'ala ya ce tabbas su ma kafirai an sakanka musu da abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan hal ɗin malaman tafsiri suka ce za'ida ce. Tabbas, tabbas kafirai An sakanka musu ayyukan da suka kasance suna aikatawa. Suna masu imani dariya a nan duniya, masu imani su ma za su rama. Duk shegantakan da suka yi masu imani ran tashi alkiyama, masu imani za su rama. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mu zama masu imani, ya sanya mu cikin gidan aljanna. Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana laifuffukan mu. Wannan sura ta ƙare, za mu je sura ta gaba, suratul Inshiqaq. Suratul Inshiqaq ita ma sura ce makkiya, kamar yadda na gabatar kuma nake gabatarwa a kowace sura. Surori wanda suka sauka a Makka sun fi kulawa da tauhidi, sun fi kulawa da bautan Allah shi kaɗai, kar a mishi shirka. Suna a cikinsu akwai wa'azoza masu razana zuciya, a cikinsu akwai wa'azoza masu sanya mutum musamman mai imani ya shiga taitayin shi. A cikin waɗannan surori akwai ababe wanda ko wa'inda suke sanya mutum ya ɗauki izina a ciki. Za ka ga surori da suka sauka a Makka, ababen da suka fi magana a kai kenan. 'Yan kaɗan ne za ka samu suna magana akan hukunce-hukunce, ku yi ko ku bari, musamman hukunce-hukunce na shari'a. Sun fi magana akan tauhidi. To, ko magana akan tashi alƙiyama da tsoratar da su game da ran tashi alƙiyama. Bayan Bismillahir rahmanir rahim, Allah ce idan sama'un shaqqat, idan sama'un shaqqat, ku tuna ran tashi alƙiyama, ranar da sama za ta kekkece gaba ɗaya. Za ta kekkece ne saboda saukowar mala'iku. Za ta kekkece gaba ɗaya. Wa adhinat li rabbiha, za ta kasa kunni tana jiran ubangijin ta mata umarni kawai ta bi umarnin Allah tabaraka wa ta'ala. Wa huqqat, kuma ta cancanta lallai ta ji umarnin Allah ko ta tsaya ta saurari umarnin Allah. Azinat a nan wurin ana nufin wato ta saurara, ta tsaya tana neman ko tana jiran a yi mata magana ko a yi mata umarni ta bi. Wannan kalima ce azinat, Larabawa suna amfani da ita lokacin da mutum ya kasa kunni yana jira ka yi magana. Kasa kunnen sai a ce adina fulan, wane ya kasa kunni yana jira. Wani mai hikima yana cewa in yasma'u subbatan taru biha farahan minni wa ma yasma'u min salihin dafanu summun idza sami'u khairan dhukirtu bihi wa in dhukirtu bisu'in indahum adinu in ya'lamu alkhaira akhfawhu wa in alimu sharran adha'u wa in lam ya'lamu kadhabu. Yace in yasma'u subbatan taru biha farahan minni, idan sun ji wani aibu, wani baƙin ciki, wani abu na takaici na asha ya faru da ni, sai su kaman za su tashi saboda farin ciki da daɗi. Wa ma yasma'u min salihin dafanu, suna jin wani aiki nawa mai kyau wanda za a yaba, za a ji daɗi, sai su rufe su lulluɓe. Ya ce summun idza sami'u khairan dhukirtu bihi, su kurame ne. A yaushe suke zama kurame? In sun ji ana ambata na da alkhairi. Wa in dhukirtu bi su'in indahum adhinu. Abin da yasa na kawo wannan zance na mai hikima kenan. Idan an ambace ni da mummuna fa sai su kasa kunne suna ji. In ya alamul khair akhfawhu, idan sun ji aikin alkhairi, sun san wani aikin alkhairi tare da ni, sai su rufe. Wa in alimu sharran adha'u, idan sun san sharri tare da ni sai su bayyana, kowa ma ya ji. Ko ba wanda bai laifi, amma in sun ji nawa laifin sai su bayyana, su yi ta tambara ni a duniya. Wa in ya'lamu kadhabu, abin takeici in ma ba su samu ba, ba su ji ba, sai su yi mun kage, su yi mun ƙarya. Wannan hali ne cikin halayen mutane marasu kyau. Kuma mafi yawan mutane Sai dai wanda ya imani da Allah da ran tashin alkiyama, kuma ya sani cewa Allah tabaraka wa ta'ala zai tambaye shi akan duk abin da yake cewa, duk abin da yake yaɗawa Allah zai tambaye shi. To shine zaka ga ba shi da wannan ɗabi'a. Allah ya yaye mana munanan ɗabi'u. To kamar yadda na faɗi, dalilin da yasa na kawo wannan zance na mai hikima kenan. Wa adhinat li rabbiha huqqat, za ta kasa kunne ita sama tana jiran umarnin ubangijinta rabbuna tabaraka wa ta'ala yi mata umarni da duk abin da ya mata umarni za ta yi. Wa huqqat kuma ta cancanta ta saurara ta ji zancen ubangijinta. Wa idal ardu muddat, Allah ya ce a lokacin da ita kuma ƙasa za a shimfiɗa ta kamar yadda ake shimfiɗa tabarma, haka za a shimfiɗa ta. Za ka ganta ba tudu ba kwari, an shimfiɗe ta. La tara fiha iwajan wala amtan, ba kwazazzabai, ba tudu ba kwari, gaba ɗaya an shimfiɗe ta lebur, babu sama babu haka. Wa alqat ma fiha wa takhallat, duka ababe da suke cikinta ita ƙasa za ta yi amansu ta zubar a bayanta, ta ƙyale su. Taskoki na arziki, arziki da suke cikin ƙasa, mafi yawan arzikoki na 'ya'yan adam daga ƙarƙashin ƙasa ake samu. Duk ƙasa ta za ta matso su, ta fito da su, ta yi watsi da su. Misali zinarai, azurfa da sauransu, da duk wa'insu taskoki na arziki na ƙasa za ta tattaro su, ta tattaro su, ta yi watsi da su, wata khallat ta ƙyale su. Wa adhinat li rabbiha huqqat, ita ma za ta kasa kunni tana sauraron ubangijinta ya mata umarnin aikin da za ta aikata, kuma ita ma ta cancanci ta saurara ma ubangijinta yi mata umarni ta bi. Allah ya ce ya ayyuhal insan innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Kai dan adam, lallai kai mai aiki ne tukuru, kuma wurin ubangijinka za ka je, sa'an nan kuma za ka haɗu da aikinka a gaban ubangijinka. In ka yi aiki na gari za ka gan shi a gaban ubangijinka, haka nan in ka yi aiki na sharri za ka gan shi a gaban ubangijinka. To masu aiki sun kasu kashi biyu, haka nan makoma a gidan lahira mata kasu kashi biyu. Fa amma man utiya kitabahu bi yamini, Allah ce kaga wanda aka bashi littafin shi da hannun damansa, fa sawfa yuhasabu hisaban yasiran. To shi wanda aka bashi littafin rubutun shi, littafin rubutun ayyukan shi da hannun dama, to shi tun daga nan ya fara gano cewa fa shi hisabin shi hisabi ne mai sauƙi za a yi mishi. Allah ka ba mu littafin mu da hannun dama, Allah ka sauƙaƙa mana hisabi. Wa yanqalibu ila ahlihi masruran, kuma zai koma zuwa ga iyalan shi yana cikin farin ciki da daɗin rai. Wa ma man uta kitabahu wara dhahri, kaga wanda aka bashi littafin shi ta bayan shi kuma da hannun hagu, fasawfa yad'u thubura, tun a lokacin zaka ji yana kirari, yana kiran hallaka da taɓewa. Wa yasla sa'ira, kuma shine zai ƙonu da wuta, wutar lahira. Allah ya kiyashe mu daga shiga wuta. Innahu kana fi ahlihi masruran, shi daga cikin mummunan aikin shi, daga cikin ayyukan shi marasu kyau, ya kasance kullum shi yana cikin farin ciki ne a cikin iyalansa. Ba ruwan shi da wani himman addini, ba ruwan shi da himman ya taimaka masu addini, ba ruwan shi da bakin cikin al'umman musulmi. Kullum yana cikin farin ciki, ba abin da ke bata mishi rai. Ba shi ba addinin Allah, ba shi ba masu addinin Allah. Damuwan masu addinin Allah ba damuwan shi bace. Kullum yana cikin farin ciki da jin daɗi. Idan ma wani mummunan abu ya samu al'umma, to daɗi zai ji, farin ciki zai yi. Nau kana fi ahli masrura, kullum yana cikin jin daɗi a cikin iyalansa. Allah ce innahu dhanna an lan yahur, laifin shi Shi tunanin shi babu ranar da zai mutu. Ma ya mutu yana tunanin ya ci banza kenan, ya mutu kenan, ba zai koma Allah tabaraka ta'ala ya titse shi a gaban shi ba. Nahu dhanna an lan yahur, tunanin shi ba zai koma zuwa ga Allah ba. Allah ce bala inna rabbahu kana bihi basiran. Allah ce a'a, ai duk abin da yake yi Allah na kallon shi, Allah na kallon shi, kuma ya san aikin da yake yi. Sharaf kawai rana ɗaya Allah zai kama shi, ran da ya kama shi kuma ba shi da mafita. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah tabaraka ta'ala la yumli lidh-dhalim. Allah tabaraka ta'ala zai tayyimma azzalimi talala, yana mishi talala, yana mishi daurin wato talala, hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Zai ta mishi talala har ya saki jiki, ran da Allah ya danƙe shi to ba zai iya kwacewa ba. To shi a tunanin shi ba zai koma ba, bai sai Allah tabaraka ta'ala yana kallon shi ba, kuma akwai ran da zai koma zuwa ga Allah dole. Allah ce fala uqsimu bi shafaq. Allah tabaraka ta'ala ce ina rantsuwa da shafaqi. Shafaqi shine wannan jajajajjan nan da yake fitowa a yamma bayan faɗuwar rana, bayan sallan magariba, kafin lokacin sallan isha'i. Wannan jajaja da yake bayyana a sararin samaniya ta yamma, Allah ce ina rantsuwa da wannan ashafaq ɗin. Kamar yadda na gabatar a darussan da suka gabata, Allah tabaraka ta'ala yana rantsuwa da abin da ya ga dama, kuma duk shi ya halicci ababen gaba ɗaya, shi ya halicce mu. To Allah tabaraka ta'ala yana rantsuwa da komi, amma duk abin da ga Allah ya rantse da shi, wannan abin yana da muhimmanci kuma yana da abin lura, yana da muhimmanci ko a addininka ko a duniyanka, sai ka kula. Amma kai dan adam, Allah ya hana ka rantsewa da komi sai da shi shi kaɗai. Kar ka rantse da babanka, kar ka rantse da malaminka, kar ka rantse da annabinka sallallahu alaihi wasallama, kar ka rantse da sabon shi ko da wani ɗaya daga cikin mutanen gidan shi, kar ka rantse da kowa sai da Allah, kar ka rantse da shehunka, kar ka rantse da kowa sai da Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Inna Allah yanhaakum an tahlifu bi abaikum. Lalle Allah madaukakin sarki ya hana ku rantsewa da iyayenku. Faman kana halifan falyahlif billah. Wanda ya ce shi sai ya rantse. Farko dai ma rantsuwan ba a can mummuni ya yawaita rantsuwa, amma in dai za ka yi rantsuwan to falyahlif billah, to ka rantse da Allah shi kadai, auli yasmut, ko kai shiru. To amma Allah shi yana rantsuwa da abin da ya ga dama. Allah shi yana rantsuwa da shafaƙi. Wallayl idha tasaq. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala yana rantsuwa da dare a wani yayi lokacin da dare ya tara duhun shi ya cika ya zama dare sosai. Wal qamari idha tasaq. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala yana rantsuwa da wata lokacin da ya cika, ya cika hasken shi ya cika ya bayyana ya zama kwanakin farin wata. Allah tabaraka wa ta'ala yana rantsuwa da wannan lokacin. Me yasa Allah tabaraka ta'ala ya rantsi? La tarkabunna tabaqan an tabaq. Haka nan Allah tabaraka ta'ala yake cewa la tarkabun. Me yasa ya rantsi? Za ku rinka hawa rayuwa tabaqan an tabaq, mataki bayan mataki. Baka isa ka tsallake matakin da Allah tabaraka ta'ala ce za ka bi ba. Daga yau kawai daga an haife ka, gobe ka girma, jibi ka gama jami'a, gata ka samu aiki, citta ka rabu da talauci, ba ka rayuwa take ba. Mataki bayan mataki ne, kuma Allah sai da ya rantsuwa cewa ba a bature rana ɗaya kamar yadda Bahaushe ke cewa. A'a, daki bayan daki ne. Ko meye ka haƙura, lokacin shi zai zo. Hakanan ka rayu daki bayan daki, daki bayan daki, daki bayan daki, duk lokacin abu za ka same shi daidai lokacin shi. Hakanan in ka gama rayuwa kuma Za ka mutu, shi ma wannan wani mataki ne na daban rayuwarka. Hakanan mutuwanka, hakanan zamanka a kabari, hakanan tashin alkiyama, hakanan aljanna ko wuta. Allah ya samu aljanna. Daki bayan daki haka ake rayuwa. Allah tabaraka ta'ala ya ce fa malahum la yu'minun. Amma me ya same su ne ba sa imani? Ba su yarda da wannan abin da Allah ya faɗi ba cewa rayuwa tana bi daki bayan daki ne, komi a hankali zai zo. Su suna son komi rana ɗaya? A'a, ka bar ma Allah tabaraka ta'ala komi a hannun shi, kar kai ma Allah shishigi. Da'il maqadira tajri fi a'innatiha wala tabitanna illa khaliyal bali ma baina ghamdati aynin wa intibahatiha yubaddilu Allahu min halin ila hali. Allah ya ce da'il maqadir tajri fi a'innatiha, ka bar wato ababen da Allah tabaraka ta'ala ya kaddara maka, ya hukunta maka su rinka tafiya yadda Allah tabaraka ta'ala ya so ya ga dama. Wala tabitanna illa khaliyal bali. Kar ka zo ka kwanta bacci, damuwar rayuwa ta hana ka bacci. Kaga wani baya iya bacci sai ya sha ƙwayoyi, wani baya iya bacci sai an mishi allura. Yi baccinka, kwantar da hankalinka. In abin Allah tabaraka ta'ala ya rubuta naka ne sai ya same ka. Idan Allah tabaraka ta'ala ya rubuta wannan zai zo, zai zo komin daren dadewa zai zo, ba abin da zai hana shi zuwa. Kada ka sanya rayuwa a zuciyanka, damuwar rayuwa ta hana ka jin daɗin duniyan nan. Yau ana bin ka bashi, gobe za ka yi kaza, jibi za ka yi kaza. Wani kai wani ma wallahi yana da dukiyar, yana da kuɗin, yana da jin daɗin rayuwa, amma ya sama kanshi fitina. Duk da irin wa'innan mutanen za ga sun nisa da addinin Allah, ba su ba addinin Allah. Da duk addinin Allah na tare da su kullum, suna karatun Qur'ani, suna sallan dare, Allah tabaraka ta'ala zai sauƙaƙa musu wa'innan ababen, za su samu takaici da damuwa a rayuwa ba. Malam ya ce kai ta rayuwanka, kar wani abu ya hana ka bacci. Ma baina ghamdati aini wa intibahatiha. In dai lokacin abu yayi, kamar yadda Allah ya ce daki ne bayan daki, mataki bayan mataki, haka abubuwan suke zuwa. To tsakanin rufewan ido, kiftawan ido da budewan ido, yubaddilullahu min halin ila hali. Sai Allah tabaraka ta'ala ya canza maka daga wani mummunan hali zuwa kyakkyawan hali, daga damuwa zuwa farin ciki, daga gaskanci zuwa girma da ɗaukaka. Haka rayuwa take, ka bi ta yadda Allah tabaraka ta'ala ya tsara maka daki bayan daki. Wa idza quri'a alaihimul qur'an la yasjudun. Daga cikin laifuffukan wa'annan mutanen, idan an karanta musu alqur'ani ba sa sujada. Idan sun zo sun karanta wurin da ake sujada a Qur'ani ba sa sujada. Ya tabbata a hadithin Muslim, Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan dan adam ya karanta ayar da ta zo a sujada kamar wannan ayan wa idza quri'a alaihimul qur'an la yasjudun, yana da kyau idan ka zo ka karanta wannan ayan ka faɗi ki ma Allah tabaraka ta'ala sujada, ka ce sajda wajhi alladhi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawli wa quwwatihi fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan dan adam ya karanta Qur'ani ya zo wurin sujada yayi sujada, sai shaidan ya gudu yana kuka, yana cewa ya kai can shi, an mishi umarni ya sujada, ya ki sujada, yana dan wuta. Shi kuma dan adam an ce sujada ya sujada, ya yi sujadan kuma yanzu ya samu aljanna. Saboda haka yana da kyau idan ka zo karanta ayar da akwai sujada kai sujada. Sa'an nan an aka karanta maka ayan Qur'ani aka tsorata da Allah, kai ma ka tsorata, ka bi abin da Allah tabaraka ta'ala yake so da abin da ya ce. Bal ladina kafaru yukadhibun. Allah tabaraka ta'ala ya ce a'a, su wa'inda suka yi kafirci kullun cikin ƙaryata ayoyin Allah suke, cikin ƙaryata saƙon Allah suke, ko su ƙaryata da baki ko su ƙaryata da aiki. Wallahu a'lamu bima yu'un. Allah tabaraka ta'ala ya fi kowa sanin abin da suke kinshi a cikin zuciyarsu suka ɓoye. Bashirun bi azabin alim. Allah ya ce lallai masu wa'innan ayyuka kai musu bishara da azaba mai raɗaɗi. Allah tabaraka ta'ala ya shirya da mu, Allah tabaraka ta'ala ya sanya mu aljanna. Jama'a, lokacin da aka ɗiba wannan fili ya ƙare, zan dakata anan ba din suran ta ƙare ba, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa mu a haɗuwa ta gaba. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له